Shin menene ƙwarin gwiwar da 'yan jam'iyyar ADC a jihar Kebbi ke da shi na cewa Abubakar Malami zai samu nasara a zaɓen gwamna a 2027? Guguwar siyasar dai na ci gaba da kaɗawa musamman a jihar Kebbi, tsakanin APC mai mulki da babbar jam'iyyar adawa ta ADC da ake yi wa juna kallon hadarin kaji gabanin zaɓen 2027. Muhammad Sani Lugga ɗan jam'iyyar ADC ne a jihar Kebbi kuma mai goyon bayan takarar tsohon minista Abubakar Malami.
Jihar Kebbi na buƙatar gwarzo jajirtacce mai ilimi wanda ya san darajar al'umma, wanda kuma yake da gojewa wajen aikin gwamnati. A wannan abubuwan da ke faruwa na ƙalubale ga Bukar Malami da ma sauran 'yan Najeriya, duk 'yan Najeriya sun fahimci bita da kulle na irin ta siyasa. Abin da ba su sani ba, duk abin da ake wa Bukar Malami suna ƙaro mishi masoya ne da magoya baya, musamman a jihar Kebbi da ma faɗin Najeriya baki ɗaya ma. Kuma zaɓe 2027 da ke tafe, Abubakar Malami insha Allah shine ɗan takararmu a jam'iyyar ADC a jihar Kebbi, kuma magoya baya suna nan sun shirya.
Masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ADC a jihar ta Kebbi sun jaddada mubaya'arsu ga tsohon ministan shari'ar na Najeriya Abubakar Malami, duk da irin ƙalubalen da ake ganin yana fuskanta na shari'o'i gabanin zaɓen 2027, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Zaidu Bala Kofa Sabuwa Birnin Kebbi, mataimaki na musamman ga gwamna Nasir Idris kan kafafen yaɗa labarai, ya ce ko gobe a ja daga, Ƙauran Gwandu ya shirya kayar da 'yan adawa.
To ai wannan bayani da 'yan ADC ka yi dubban kaura ɗaita. Shi mai gidansu, tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami, ya fi kowa sanin kowa a Ƙauran Gwandu. Amma ina baka tabbaci, duk ɗan siyasa ƙwarai da a tare da Abubakar Cika Malami duk sun yi watsi da tahiya Abubakar Cika Malami, sun dawo tare da Kwamarar da ta Nasir Idris Ƙauran Gwandu.
Duk da ADC ta ce ta gamsu da barin doka ta yi aikinta, ta yi zargin cewa akwai wata maƙarƙashiya da APC mai mulki ke yi na yin duk mai yiwuwa wajen daƙile 'yan hamayya. Ko menene hangen masana siyasa kan dambarwar da ke tsakanin waɗannan ɓangarori biyu? Ga bayanin Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa.
Bari mu fara diba da wanda ya riƙe gwamnati. In dai ka riƙe gwamnati har ya kai wani munzali, za a ce magana shekara 3 da wasu 'yan kai, ya kamata a diba aikin ka kai mai kai mai kuma zai iya yi nan gaba, ina aikin da yake yi wanda ake tunanin zai iya ci gaba nan gaba. 'Yan adawa kuma da suke son a ce su cinye su anshi gwamnati, su kuma nasu ɗin ai ya taɓa yin minista. To da ya yi minista ɗin, shi me ya yi? Wani gudunmawa ya kawo ma jihar Kebbi? Menene ya yi a ƙasa? To shi ma kaga zaka iya diba shi, dukkan su bin kana da mahangar da zaka yi hango su kaga menene za su iya yi. Sannan na biyu, dole a ce akwai wani alƙibla da duk kowane ɗan takara wanda yake son a ce ya zama gwamna a ce yake da shi. To dole a sake diba wannan, na biyu kenan. Sannan na uku, idan kuma aka ce ana zargin ka, kaga abun dibawa ne, sai a diba da gaske ne yayi wannan abun. In yayi wannan abun, to jihar Kebbi su sai su diba.
A halin yanzu dai kowane ɓangare na ci gaba da jaddada matsayinsa, yayin da masu sharhi ke ci gaba da bibiyar yadda siyasar Kebbi ke ƙara ɗaukar zafi gabanin zaɓen 2027. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.